Ƙasashen yankin Gulf sun nuna damuwa bisa hare-hare kan cibiyoyin nukiliya a yayin da Isra'ila da Iran ke fafatawa. 'Yar ƙunar baƙin wake ta halaka aƙalla mutum 20 a arewa maso gabashin Najeriya. Jam'iyyar Firaministar Thailand ta ce matashiyar ba za ta yi murabus ba. Jakadun ƙasashen yankin Gulf sun nuna damuwa bisa hare-hare kan cibiyoyin nukiliya a yayin da Isra'ila da Iran ke faɗa da juna. Sun shaidawa shugaban hukumar da ke sa ido kan harkokin nukiliya Rafael Grossi cewa hankalinsu ba a kwance ke ba ganin yadda ake farwa cibiyoyi na nukiliya a kusa da ƙasashensu. Kamfanin dillancin labaran Qatar ya rawaito cewa jakadun sun yi gargaɗin ne a birnin Vienna tare da cewa farwa wuraren nukiliya abu ne mai haɗarin gaske. Gargaɗin nasu na zuwa ne bayan sojojin Isra'ila sun faɗa cewa sun kai hari kan cibiyar nukiliya da Rasha ta gina a garin Bushehr na Iran, amma daga bisani sojin suka ce akwai kuskure a zancen. Haɗarin na lalata cibiyar nukiliya ko kuma haɗarin da lalata cibiyar nukiliya ke da shi shine na gurɓata ruwa da kuma iskar da ake shaƙa, abin da zai jefa al'umma cikin haɗari na tsawon lokaci. An ji wata ƙara mai ƙarfin gaske a kudu maso yammacin Iran ɗazu da rana a yayin da ƙasar ke gwabza faɗa da Isra'ila. Kafar yaɗa labarai ta The Daily Shark ta ruwaito cewa yankin shine mafi samar da mai ga ƙasar Iran, kuma a baya sojin Isra'ila sun faɗa cewa za su ƙaddamar da farmaki a yankin. Fashe-fashen na zuwa ne bayan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa shigar Amurka cikin rikicin zai zama abu mai haɗarin gaske ga dukkan ɓangarorin da ke yaƙi. Araghchi dai na halartar taron ƙasashen ƙungiyar OIC da ke gudana a birnin Santambul na Turkiya a yau ɗin nan. Har ila yau, hukumomi a Iran ɗin sun sanar da cewa an kashe mutane sama da 400 tun fara fito na fito tsakanin Isra'ila da Iran bayan Tel Aviv ɗin ta ƙaddamar da hari kan Tehran. Da safiyar yau Asabar ita ma Iran ɗin ta cilla makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila. Wani jami'in jam'iyyar Firaministar Thailand da ake cece kuce kanta ya faɗa a yau Asabar cewa matashiyar ba za ta yi murabus ba. Sorawong Thienthong da ya kasance ministan harkokin yawon buɗe ido na ƙasar ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa tana nan daram duk da kiraye-kirayen ajiye muƙaminta. Ya kuma ce ta tabbatar musu cewa za ta ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa a aikinta domin warware matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Paetongtarn da ta kasance ɗiya ga tsohon Firaministar Thailand Thaksin Shinawatra wato tana fuskantar suka daga cikin ƙasar sakamakon bayyanar muryarta da aka naɗa tana waya da wani tsohon jagoran ƙasar Cambodia Hun Sen da ke makwabtaka da Thailand ɗin. A cikin muryar da aka naɗa dai an jiyo ta tana sukar wani kwamandan sojin ƙasarta, lamarin da ya sa ake ta cece kuce a ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Rahotanni da ke fitowa daga arewa maso gabashin Najeriya sun nuna cewa wata da ake zargi 'yar Boko Haram ce ta tayar da abin fashewa da ke jikinta inda ya kashe mutane akalla 20. Harin ya kuma jikkata ƙarin wasu mutane yayin da 'yar ƙunar baƙin waken ta tarwatsa abin da ke jikinta a kusa da kasuwar kifi ta Konduga a jihar Borno. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa lamarin ya faru ne ranar Juma'a da dare da misalin ƙarfe 9:15. Shugaban 'yan sa kai na Konduga Tijjani Ahmad ya ce abin ya auku ne a daidai lokacin da mutane suka fita shan iska tare da hira a kusa da kasuwar ta kifi. A baya-bayan nan dai hare-haren Boko Haram na daɗa ƙaruwa a jihar Borno, abin da ya sa gwamnan jihar nuna damuwa a kwanakin baya. Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa ƙasashen Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da kuma Rwanda da suke zaman doya da manja sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Washington. Da farko dai a ranar Laraba ƙasashen sun fitar da sanarwa inda suka ce sun fara wani yunkuri na neman kawo ƙarshen rikicin DRC da ya haddasa mutuwar ɗaruruwan mutane. A yayin da yake tabbatar da cimma yarjejeniyar, shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa wannan muhimmiyar rana ce ga Ga Afirka da kuma duniya. Sai dai kuma Mr. Trump ɗin ya yi ƙorafin cewa bai san me yasa kwamitin bayar da lambar yabo ta Nobel baya ganin ƙoƙarin da yake yi wajen tabbatar da zaman lafiya ba. Ya kuma nemi a yaba masa kan tabbatar da zaman lafiya tsakanin Masar da Habasha da kuma neman daidaita tsakanin Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai shirye-shiryenmu, inda za mu fara da ciniki da masana'antu, sai hada-hada da kuma ku shiga club da amsoshin takardun ku, sannan daga bisani mu kawo muku wasiƙun masu sauraro. A sha sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Cinikayya tsakanin Najeriya da Nijar wani abu ne da aka daɗe aka ɗauki dogon lokaci ana yi tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda al'ummomin ƙasashen kowanne ke samun amfani. Misali, ɗaya daga cikin kasuwannin arewacin Najeriya da 'yan Nijar ke yin cincirindo a da domin saye da sayarwa ita ce kasuwar Sokoto. To sai dai a yanzu abubuwa sun canza.
Da dai abun da mun ka sani, mata na ga hitowa daga Yamai, tururuwa tururuwa suka su ta Sokoto, su ta Kano, suna kasuwanci, su sayo kaya su to su kai Yamai. To wallahi abin ya kawo ƙalubale. Yanzu duka matan da kaga suna zuwa tururuwa, suna shiga karori, suna zuwa suna sayayya, wallahi duka abin ya dakata.
Sai a biyo mu sannan a hankali domin jin ƙarin bayani a cikin shirin wanda ni Abdulrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
Shige da fici na 'yan kasuwa a tsakanin ƙasashen Nijar da Najeriya a baya ya yi ƙarfi sosai, wanda jama'a da dama na dukkanin 'yan kasuwar ƙasashen biyu waɗanda suka riƙa yin kai da kawo suka samu arziki mai tarin yawa ta dalilin cinikayyar. 'Yan kasuwa daga sassa daban-daban na Nijar, kama daga Doso, Tawa, Maraɗi, Yamai, Tilaberi, Zandar, ke shiga kai a kai a kasuwar Sokoto da ke kan iyaka tsakanin Nijar da Najeriya. Alhaji Hashimu Mamadu ɗan kasuwa ne mazaunin Birnin Konni.
Wato game da juyin mulkin ga, wato an samu ƙalubale waɗanda ba a yi zato da su ba. To, da dai abun da mun ka sani, mata na ga hitowa daga Yamai, tururuwa tururuwa suka su ta Sokoto, su ta Kano, suna kasuwanci, su sayo kaya su to su kai Yamai. To wallahi abin ya kawo ƙalubale. Yanzu duka matan da kaga suna zuwa tururuwa, suna shiga karori, suna zuwa suna sayayya, wallahi duka abin ya dakata. Abubuwan dai kam sai dai a ce Allah shi kawo mana sauƙi, shi kaɗai za mu ci. Kuma ita ƙasa in maci ya samu ba surutu aka taya a taima ƙasa ba. A wane ya mafari, a'a wane ya yi kaza, to ba shi a gabanmu ba, ille mu ƙasar mu addu'a. Amma kai kasuwanci ya taɓarɓare hisbilillahi. Da 'yan kasuwa ma nan suna zauwa nan su sai kaya, 'yan Tawa su zo su sai kaya, 'yan Maraɗi, 'yan Yamai, sartu 'yan Dosu, 'yan Yamai su zo sai kaya, suna tururuwa tururuwa kullum, sai ga mace fiye da 60, 50, 100 suna kasuwanci. Wallahi abun kai yanzu duka wannan ya rushe, babu shi.
Awo, wallahi wanga juyin mulki dai gaskiya abubuwan dai da mun yi ya fara'a, amma dai gaskiya abun dai akwai ƙalubale ciki wallahi. Abinda dai muka kai mu ƙasar mu addu'a Allah shi kawo sauƙi. Awo, a duba a gani. Eh, a duba 'yan kasuwa a gani kuma a ta ai zama na jiya ma 'yan ƙasa daɗi hisibilillahi akwai abun akwai ƙalubale.
Domin tabbatar da abin da ke faruwa a bisa kasuwannin na Sokoto, mun nemi jin ta bakin Alhaji Abubakar Lene mai canji a tsohuwar kasuwa ta Sokoto. Ga kuma abin da yake faɗa game da batun shige da fice na 'yan kasuwa na Nijar a Sokoton.
To a yadda abin yake dai, alhamdulillahi, muna da kyakkyawar fahimta da su can dori. Suna turuwa suna shigowa wurin mu sayan kayayyaki, masu sayan lemu ne, wasu sai tabarmi, wasu komai dai suna zuwa sai duk abin da aka gare mu Najeriya inda suna zuwa suna nema ne. Amma yanzu gaskiya tun da aka samu wancan misunderstanding tsakanin gwamnatin Najeriya da na Niger, na nufin yawan tasa sun rage shigowa. Yanzu kamar yadda suke zuwa gaskiya yanzu kamar kashi 50% sun tsaya. Baki a samu kashi 50% masu tahowa yanzu ga. Suna ɗan shigowa amma ba haka nan kamar dole ba. Za haka mutum ya ɗauka miliyan sefa ya zo ya canza, wasu sai kayan gado, wasu sai kayan kyallaye, wasu sai lemu, wasu sai a ɗauki kaji a kai a yiwa a yiwa a yiwa. So haka waɗannan abubuwa sun an samu na ƙasi gare su, kuma ƙarin rashin ƙuna, kuma sai gashi da ƙarshe ƙarshen nan an hana shigowar bisashe. Ka san musu mutane su da bisashe, an hana shigowa da su bale a ganin sun kawo bisashen su sun sai kaza kaza gashi gashi dai. So na abubuwa sun suka je suka dan sa aka samu naƙasi ga al'amura.
Faduwar canji na naira da sefa na da tasiri sosai a game da cinikin kasuwar ta Sokoto, wace a ƙasa da shekaru aka kyasta cewa ana yin ciniki na biliyon daloli a kowace rana. Musa Muhammad wani ɗan kasuwar ne mai kayan latronic a kasuwar ta Sokoto.
Gaskiya yanzu abin ya ɗan ja da baya tun kusan sallar gaizan sun rage shigowa sosai cikin gari. To gaskiya wasu suna dibin kamar yanayin canji na, wasu kuma suna dibin a yanayin dai tsakanin boda, rashin jituwa tsakani na ma'aikata yana ɗaya daga cikin abin da ka sa ana caji su sosai, da kuma ƙarin tashin farashi na fetur nan Najeriya yana ɗaya daga cikin abin da ka sa suna jirga-jirga ko sun yi lisai sai su ga abin da suka samu rabi ko mahiya ma jirga-jirga zai canye su gaskiya.
To ku misali in an ka kwatanta can da sadda suna tahowa da yanzu kuma da an ka samu raguwarsu, ya hakan ya shafi kasuwancin ku?
Gaskiya ya shafi kasuwanci sosai don an samu gibi na rashin tahowarsu. Don idan suna tuwa gaskiya ana sai da kayayyaki sosai, mutum zai iya ciniki miliyoyi wala ga yini. Ana iya firiza, ana iya sayan 10 ga yini da ka sani. To amma yanzu ga yini in ka sai da 5 ga yini ka samu sa'a na. Ana sai da 20 wala ga yini. Yanzu in ka sai da 5 ko 4 ga yini to an samu sa'a na. Don ya zan ɗaya kasuwancin ba gudana ba, ba abu gudana ɗaya ba, sai da suna da yawa. Gaskiya muna jin babu daɗi gaskiya. Don in suna shiga ko 'yan canji su kansu suna samun hada-hada na canji tsakanin kasuwancin mu da suwa. Gaskiya muna fata a daidaita su a ci gaba da kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar. Muna fata haka nan gaskiya.
To sai dai duk da irin rikicin da ke tsakanin shugabannin na Nijar da Najeriya, al'ummomin ƙasashen biyu sun gama kansu na ganin cewar akan boda babu wani wanda ya isa ya takura wa ɗan Nijar ko ɗan Najeriya. In ji Alhaji Atiku Habibu, ɗan kasuwa da ke yin shige da fice a Najeriya.
Babu wanda aka taɓa tarewa a ce mai kai ina zaka, kai ɗan sai da yawo ne ko ma baka shiga, ko kai ɗan sai da ɗan AES ko ɗan nan Nijar ka tafi cikin Najeriya ce ma kai ina zaka, kai ɗan AES na ɗan Nijar ko hitar sai da yawo, babu wanda mun ka taɓa jin an yi ma haka. Yanayi na an ka shigo dai, amma duka ummal khaba'is abin da ya haddasa shi dai wannan inda an ka hiton nan bara waccan lokacin da an ka ji mulki an ka kawo takunkumi an ka sa, wanda sai an ka ɗauke shi wani babban abu mai girma. Bayan watanni 7 kuma an ka jaye shi, da kuma ƙungiyoyin da an sun kai ta janye tallahin su, to wannan abin ya yi tasiri. Amma dai haka ɗan kasuwa a ce hana musu na an kai su shiga, a'a. Duk wanda ya ce maka yana shigowa Nijar, hukumomin mu sun hana mai, babu. Eh, abu guda ka hana mutum zuwa, ka zo baka saida ba, baka dawowa.
Ko ka zo baka da kuɗin saye baka tahi ba, ko ka sa kayan da ka sayo baka ba su ƙare ba baka dawowa, ko kuma ka canza wata hanya kaga inda ta hiri ba ka saki wata hanya. Amma babban abin da ya tasiri dai rashin kasuwa. Rashin kasuwa ko menene ke kawo shi? Matakan da ƙungiyoyin nan ka ɗauka da kuma fargabar har yau ita ma za mu bar sefa, ita ma wannan fargabar tana cikin zukatan mutane. Sa'annan da kuma wani bi canjin gana dala shina sa wani bi su ma kansu 'yan Najeriya faɗuwar canji ya yi tasiri, musamman na su 'yan Najeriya abin da babba abin da ya tasiri na rashin shigo su Nijar akai-akai faɗuwar canji. Tun da yanka diba bara waccan canji yana 1,500, amma yanzu 1,000, 3,000 ba wani abu, 3,000, 2,700 jika guda.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau a madadin dukkanin sauran abokanan aiki, musamman wakilinmu na Sokoto Mu'awiya Abubakar Siddiq da kuma Isu Mamman na Tawa. Ni Abdurrahman Hassan nake ce da ku a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.
Ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamani.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A shirin hada-hada na wannan makon za mu duba yadda kasuwar shinkafa a jihar Adamawa da ke ƙara haɓaka tare da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da al'umma da ma na gwamnati, da yadda take samar da ayyukan yi da kuɗaɗe ga al'umma da hukumomi. Fati Muhammad ce zan gabatar da hada-hadar, wacce kuma za ta mayar da hankali wajen duba dalilin samar da sauƙin shinkafa a wannan kasuwa. Nan yadda ake hada-hadar kasuwanci kenan a kasuwar shinkafa na garin Gurin da ke ƙaramar hukumar Fufore a jihar Adamawa. Wannan kasuwa dai na daga cikin manyan kasuwanni in ana maganar shinkafa a Adamawa. Sai dai farashin shinkafar ya sauka, inda buhu kilogram 100 ake sayar da shi naira 39,000 zuwa 40 a kasuwar, wanda a watannin baya ake sayarwa 50,000. Ko me ya kawo faduwar farashin shinkafar? Alhaji Hussaini shine shugaban 'yan kasuwar shinkafar gumi na garin Gurin, ya shaida mini dalilin.
Ni ina ganin kamar abin da ya sauka kayan farashin abincin nan kusan saboda kowa da kaka an riga an sai shi, an aje, kamar yadda bara mutane suka sayi kaya suka aje kusa sai da suka lunka da shi, da kuma taimakawa gwamnati da ta yi na shigowa da hanyoyin da za a samu sauƙi.
Wannan kasuwa dai na ci ne a duk ranakun Juma'a, inda jama'a da dama ke zuwa daga jihohi daban-daban a sassan Najeriya domin cin kasuwan. Muhammad Alhaji Gana ɗaya ne daga cikin masu saye da sayar da shinkafa da ya zo cin kasuwar daga jihar Yobe, ya bayyana mini yadda suka ji da faɗuwar farashin da shinkafar ta yi.
Duk da ina cikin kasuwan, shi kaya kasuwa yana sauƙi, dan kasuwa fi samun alheri. To amma zai yi wani rashin daɗi sakamakon kamar manoma mu kanmu muna sayan kayan su ba ma jin daɗin haka. Mutum ne zai ce maka wannan abin ya kama shi ya kai 40,000 misali. Sai ya zo zai cire zai sayar baya wuce naira 45,000, 42, wani ma 40 ɗin kansa. To zai zama baya da ƙarfin gwiwan da zai sake noma wani. Babu tallafi a harkar. Yanzu misali manomi zai sai taki naira 40,000, ya zai sai da shinkafa 40,000. Kin ga abin ba ci gaba a ciki. Kamata ya zama in akwai ci gaba akwai tallafi, misali mutum zai iya samun taki ƙasa da naira 20,000. In ya zo sai da kansa 40,000 ya ci riba, amma ka sai 40,000 taki 40,000, ka zo ka sake sai da shinkafan ka 40,000. Wallahi mu masu tsayin tsaba ne, amma ba ma jin daɗin abin da yake faruwa. Saboda yanayi ne wanda zaka je yau ka siya mutum ya ce maka ya faɗi, gobe ya faɗi. Tun kana jin daɗi kai da ko da baka faɗuwa, in ɗan uwanka yana faɗuwa banka ba zai tafi mai kyau ba.
Yanzu kai kaman buhu nawa kake saya in ka zo daga Yobe?
Ni mai ƙaramin ƙarfi ne a tawaganmu. Ina sayan kamar dan buhu na 20, 30 ina sayan haka. Amma a tawaganmu akwai masu tafiya masu sayan buhu 100, 150 ma haka suna saya. Kin san abin mataki mataki ne.
To ya harkan kasuwanci ke tafiya yanzu?
Gaskiya alhamdulillah, harkan kasuwanci za ka sayo ka je ka sayar ka sake dawowa ka saya. Yanzu akalla na kai wata 4 ina zuwa nan bana fashi.
Kamar riban nawa kake samu?
Gaskiya mafi karanci domin Allah ina cin naira 5,000 a kowane buhu zuwa sama. To sai dai yanayin ka zo a nesa, kin ga kuɗin mota ina biyan ya kai 40,000, 50 ma ina biya. Yanayi ne. In ka ci naira 5,000 biyar ma sau 20 bai wuce naira 100,000 ba.
Ka biya mota 50,000, ka ci abinci, to dole za ka ɗan nemi ka ci ɗan dubun ka shida bakwai don ka ga ka tsira da koda ₦5,000 ɗin bayan kuɗin motanka.
Ita ma Ummi da ta zo cin kasuwar daga garin Jimeta ta ce sai san barka da faɗuwar da farashin da shinkafar ta yi.
Gaskiya da ya sauka yi mu talakawa haka muke so. Tunda mun siya muna zuwa mu ma mu bi ko ɗari ɗari mu sayar ma talakawa 'yan uwanmu.
A da nawa kuke saya kuma nawa yanzu?
Eh, a da muna sayan shi 1,500 da 400. To yanzu muna sayan shi da bakwai da takwas. Kin ga ya ƙaru kenan.
Kowane hali manoma ke ciki da faduwar farashin shinkafar? Malam Sadiq A. Umar ya kasance ɗaya daga cikin manoma masu sayar da shinkafa da ke kawo ta wannan kasuwan domin siyarwa, ga abin da yake cewa.
Lallai wannan ɓangare ya shafi ɓangaren mu da yawa, don saboda haka yanzu in ka fitar da badinka za ka je ka saida shi, ba za ka saida shi da farashi mai kyau ba. Dalilin kuma taki kowane buhu ɗaya yanzu 35,000. To shinkafan ma yanzu buhun tsadan 35,000. Kin ga buhu ɗaya in kin saida shi, taki buhu ɗaya ne za ki samu. Da maganin na feshin ma duka haka su ɗin ma ba a rage kuɗin su ba. Kuma kuɗin mai yanzu in za ka yi noma da tractor, to kuɗin mai ɗin shi ma gas shi ma yana da tsada sosai. To in ka saida buhu ɗaya ba za ka samu kuɗin da za ka yi noma wurin ba.
Baya ga faduwar farashin shinkafa, akwai wasu ƙalubalen da ke fuskantar manoman kamar yadda Hauwa'u Alhaji ta bayyana.
Ina noman shinkafa, amma a gaskiya na ji jiki damunan da ya wuce. Yanda na yi noman gona na aka ruwa ya zo ya tafi da ci, ya kawo mini yashi ya cika gona ƙaramin ƙarfi, domin abubuwan noma sun yi tsada. To sai dai in za a yi mana taimako, muna roƙon gwamnati. A ƙasar gurin gaskiya in za ka yi noma za ka samu. Wanda suke samun shinkafa 300,000, 400, amma waɗanda suka samu a wancan shekara su ne sun fi kaɗan. Ruwa ya yi mana banna.
Shin ko menene makomar noman shinkafa a shekaru mai